Have to do Tawaf al-Wada before embarking for another Umrah? Is Masjid Aisha an acceptable miqat to do Umrah right after Hajj?
Ita wannan mata tana tambaya ne, ko wannan mutumin yana tambaya ne akan aikin hajji. Yawanci dan za su yi aikin hajji tamattu'i, ana ɗaukan su daga Najeriya a kai su Madina, suna ɗaukan miƙati a Zulhulaifa, right? Daga nan kuma za su taho su zo Makka, sai su ɗauki umra, sai su yi umra su gama, sai su yi sauran ayyukan hajji su gama. Idan sun gama aikin hajji, wasu alhazan suna deciding su ƙara yin wata umra. Tambayoyin su ne kamar haka: ya halatta mutum ya ƙara wata umra bayan ya yi aikin hajji? Sannan ya halatta mutum a yayi, mutum zai iya yin ɗawaful wada'i a kafin ya ƙara wata umra? Mana ya gama aikin hajji, ya yi ɗawaful wada, sannan kuma ya zo ya ɗauko wata sabuwar umra. Na uku, Masjidu Aisha Tan'im kenan, shin wuri ne da ya dace alhaji ya rinka zuwa yana ɗaukan umra? Shine tambayar. Na farko dai jawabi ne kawai ta yi. Ya halatta alhaji bayan ya gama aikin hajji ya ƙara wata umra. Ya halatta alhaji bayan ya gama aikin hajji ya ƙara wata umra. Na biyu, ba za a yi ɗawaful wada'i ba ko da an gama aikin hajji, tunda ana da niyyar za a ƙaro wata umra. Aikin nan ba a bar Makkan ba, kuma za a daɗa dawowa, za a dawowa haramin. Ana yin ɗawafin ban kwana ne, ban kwanan da gaske, ka fita daga Makka kenan, ka gama aiki za ka fita, ba za ka sake dawo ba sai bayan wani lokaci mai tsawo. To sai dai idan mutum a watakila yana ganin zai tafiya ne ya je wani gari, ya gama aikin hajji sannan zai je wani gari ya sake dawowa ya umra daga baya, ko da kwanakin ba su daɗe ba, to wannan zai iya yin ɗawaful wada'i. Shin Masjidu Aisha Tan'im wuri ne da alhaji ya halatta ya je ya umra? Akwai saɓanin malamai da maganganunsu da yawa akai, amma dai abin da ya fi dacewa, duk alhajin da zai umra sabuwa ya tafi Madina, ya je Zulhulaifa ya ɗauko miƙati, shi ya fi. An tambayi Imamu Ata, Allah ya masa rahama, dangane da wannan umra ta Tan'im, ya ce wala ban sani ba ko Allah zai wa mutum azaba ko zai ba shi lada. Asali ita umrar Tan'im ga masu larura aka ba da dama su je su yi. Shine na Aisha ta zo aikin hajji, jinin al'ada ya yanke mata, bata samu damar yin umra ba sai da aka gama aikin hajji. Ta kawo kukanta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa mutane za su koma da hajji da umra, ni kuma zan koma da hajji kawai. Manzo Allah ya kira Abdurrahman dan uwanta, ya ce ya raka ta Tan'im, Masjidu Aisha kenan, shi yasa aka ce Masjidu Aisha, ta je ta ɗauko niyyar umrarta, sannan ta zo ta yi umra. Ga wannan an ba da dama Aisha ta je ta ɗauko, saboda jini ya zo mata, ba ta samu damar yin umra ba, aka ce ta je ta ɗauko ta zo ta yi. Wasu suna ba da fatawar aje a yi gaskiya, amma wanda ya fi kwanciyar hankali ya natsuwa, mutum ya biya ɗan kuɗinsa kawai je Madina, ya shiga kawai miƙati, ya je sake ɗauko ya tafi, wannan babu laifi. Amma regarding your question is there are three questions only. The first set of the question is just explanation on how Hujjaj are performing their Hajj and Umrah, which is right, is quite alright, good and accepted Islamically. It is allowed after finishing Hajj to perform another new Umrah. It is allowed Islamically. It is allowed. Secondly, someone cannot perform Tawaful Wada'i when he intended to do another Umrah after leaving Mecca.
He finishes his Hajj, he want to go and take another Umrah. No, he will not perform Tawaful Wada'i, because Tawaful Wada'i is just like you are saying bye-bye to the house of Allah, to the Kaaba. But what is the essence of performing Tawaful Wada'i after you finish Tawaful Wada'i and you add another Umrah? No, you can't do Tawaful Wada'i. You stop after you finish your second Umrah, then you do your Tawaful Wada'i and go back to your country. Pertaining Masjid Aisha or Tan'im, where people are taking their Umrah from there, there are different views of ulama pertaining the permissibility of it. Some are allowed and some are advising a Hajj to move to Medina to take his Umrah from Dhul Hulayfa, which is a better fatwa, which is the most accepted fatwa, because the right Umrah is that someone should go out from Makkah to make traveling, to travel, to go far away to take another Umrah. There are some people ask Imam Atta, one of the successors, about this kind of Umrah of Tan'im. He said that, I don't know, maybe Allah will punish him or will reward him on performing this kind of Umrah from Tan'im, from Masjid Aisha. So advisably, you should move to Medina and take your Umrah. It should not cost you a lot, and it is very available. Buses are available, cars are available, train is also available. You just spend your money one day to go and take your Umrah from Medina is better. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta duk abin da ya shafi abinci yana yi, to amma duk sauran buƙatu na yau da kullum kamar sutura, inda ya kala biyu ba yi wa yara hijabai da sauransu, kayan kwalliya duk baya siya. Ta ce ita yanzu haka matarsa sai a shekara 2 ko kuɗin man shafa baya bata. Sannan idan ta samu ba zai ce a ina ta samu ba, ba zai tambaye ta ba. Amma shi yana saiwa kanshi bai duk kayan kwalliya, haka dai ta ce, ban san kuma za su na kwalliya ba. Ta ce idan tana son kuɗi a wajen shi sai dai ta yi ƙaryar rashin lafiya ko kuma ta ce masa tana da ciki. To zai iya bada koda 100,000 ne don a zubar da cikin nan. To sai ta samu ta anshe wannan 'yan kuɗaɗen, ta je ta yi buƙatun yau da kullum, ta sayo yara kayan kwalliya da sauransu, ita ma ta siya.
Subhanallah.
Shine take tambaya ya matsayin wannan ƙaryar da take masa a wajen Allah, kuma dai wacce shawara malam zai ba.
To na farko dai, abinda mai gidanki yake yi ba daidai ba ne, a gaskiya kuskure ne. Bai kamata a ce miji, ba ni sunan shi, baya ɗaukan nauyin matarsa, baya kulawa da ita, baya mata abin da ya kamata ya mata na larurorin waɗannan ba. Yanzu a ce man shafawa, malam, yanzu kan man shafawa ai larura ne kusan ku.
Ƙwarai kuwa.
A ce man shafawa dai mace matar aure dai ba man shafawa, ba za a bata man shafawa, ai kuskure ne wannan, laifi ne da sauran larurori. To malam ka duba fasad, wannan laifin da yake yi wa Allah shi yasa ya sa masa ke ƙasar zuciya. In aka ce za a yi kisan kai, za a zubar da ciki, ya ba da 100,000 ma a je a zubar da ciki.
Baya zama son 'ya'yan shi kwata-kwata.
Baya son 'ya'yan gaba ɗaya. To na farko dai ki ƙoƙari ki karɓi hakkinki, ki ƙoƙari ki karɓi hakkinki na, a ba ni sunan shi, ki ƙoƙari ki karɓi hakkinki na man shafawa da larurorin ku na gida da bukatunku, ba laifi ki ƙoƙari ki karɓa. Amma kuma ke ma bai halatta ki masa ƙarya ki ce kina da ciki ya baki 100,000 don ki je ki biya buƙatar ki ba, bai halatta. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ko yake cewa wai yana aikata abu mara kyau amma kuma fa wallahi baya jin damuwa kwata-kwata. To shine yake tambaya wace shawara malam zai bashi, wace addu'a zai dinga yi, ya zai yi?
To wannan kam ai Ai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine alama ta ƙeƙashewar zuciya da malamai suke faɗa. Zuciyarka ne a bushe, zuciyarka ne a ƙeƙashe, kana aikata sabon Allah amma ko damuwa ba kai ba, ko gezo ba ka yi. Akwai haɗari, ba ƙaramin haɗari ba wallahi. Na farko, ka yawaita karatun Ƙur'ani, kuma ka yawaita jin wa'azi, sannan kuma ka ɗaga hannu cikin dare ka rinƙa roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tausasa maka zuciyarka. Kana Allahumma hadini fi man hadait, wa afini fi man afait, wa tawallani fi man tawallait, wa barik li fi ma atait. Allahumma hadini fi man hadait. In dai Allah ya shiryar da kai cikin wanda ya shiryar, to zuciyarka ba za ta zama haka ba. Wa afini fi man afait, in Allah ya maka afuwa cikin wanda ya musu afuwa, to zuciyarka ba za ta zama haka ba. Sannan ka yawaita zikiri da ambatan Allah. Allah ya ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Da yawan ambatan Allah zukata suke samun natsuwa. Kuma zikiri yana tausasa zuciyar ɗan adam, kamar yadda Ibn Qayyim ya bayani da sauran malamai, Allah musu rahama. Zuciyarka ta bushe ƙwarai. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa bayan sun gama mu'amala aure da mijinta, so ta shiga ban ɗaki dai ta fito, so bayan minti 10 ta koma za ta yi wanka, sai ta ga al'ada ya zo mata. So shine take tambaya, idan al'ada ya ɗauke, idan ta yi wankan haila sai ta yi na janaba?
A'a, wanka ɗaya za ta yi da niyya biyu. Ai da wankan hailan da na janaban duk iri ɗaya ne ai. Sai ta yi wanka ɗaya da niyya guda biyu. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairin. Take cewa su uku ne a wajen mijinsu, ita ce ta uku. To amma sai yake alakanta wai igiyar aurenta da yi wa matansa biyayya. Inda ta ce in dai ba za ta yi musu biyayya ba, to ba za ta ga abin da take so ba. To ta ce ko me ya faru ita da shi dai ba a samun saɓani, amma da abu ya shiga tsakanin su da sauran matan baya bincikawa, zai tafi shi da ita. Shine take tambaya, idan ya ƙyale ta, ita ma ta ƙyale shi, ta yi laifi? Wa idan ta masa magana a gaban su, ko kallon ta ma baya yi, haka kawai zai sha kunu ya rabu da ita. Shine take neman tambaya ya za.
To irin waɗannan complicated abubuwa akwai buƙatar gaskiya a bincika su. Na farko dai ki sani wajibi ne ki yi wa mijinki biyayya da da'a a cikin dukkan abin da ya umarce ki, ba sabon Allah ba. Daga ciki kuma da ya umarce ki ya ce ki yi wa abokanan zaman ki ladabi da biyayya, ba laifi ba ne. Wasu matan, malam, suna da wayo a cikin tambayar su. Akwai matar da, malam, tana bin miji sau da ƙafa. Ta riƙe mijinta tana abin nan, amma kuma tana da bala'in kishi da gaba da abokanan zamanta. Kai da ita a ɗaki za ta yi maka komai, za ta yi maka hidima, amma tana ba ta ga maciji da abokanan zamanta. Wannan kuma yana bakantawa da yawa daga cikin maza. Yanzu ita wannan ba munar zato ba, ba mamaki ta ƙi ta bi umarnin mijin ne akan yana so a zauna lafiya a gidan, amma ta ƙi. Kuma ta ce tana son sa. Shi kuma yana ganin jin daɗin rayuwarsu shine a matsayinta na ƙarama da aka kawo ta ta bi manyan, ta yi musu da'a su zauna lafiya. Da haka ni shawara ta gare ki, ki ƙoƙari ki yi wa mijinki biyayya akan abin da ya umarce ki tsakaninki da shi, kuma ki masa biyayya akan umarnin da ya miki na ki kyautata abokanan zamanki. Ba cewa yake musu sujjada ba, ba cewa yake musu wanki ko guga ba, ba cewa ake ki je ki kwanta musu ko ki durƙusa musu ko ki musu kaza ba. Cewa ki musu biyayya, ki nuna suna gaba da ke, sun riga ki zuwa gidan nan, wataƙila su ne iyayen 'ya'yansa. Ya za ki zo kina baƙuwa sabuwar zuwa, ki zo ki fanɗare ki ɗauki wata rayuwa ke ke kaɗai, ba ruwanki da kowa? In har haka ne baki da gaskiya kuma ba daidai ba ne. Amma kuma idan mai gidanki kuma ƙasƙanci yake neman ya gadan miki, akwai mazajen da su kuma ba kirki ba ne da su, sai su ta wulaƙanta wata matarsu da suka auro a gaban sauran matan, wai dan matan su ga ya wulaƙanta ta, sannan kuma su ga cewa ai bai ma damu da ita ba. To duk abin da yake akwai wulaƙanci a ciki ko akwai tozarci a ciki, to ke kuma bai halatta ki ba. Za ki iya ce a ba zan yi wannan ba saboda akwai ba addini ba ne, akwai tozartarwa. Amma dan dai ya ce ki musu biyayya, Kowane Bahaushe ya san me biyayya, da'a, ki je ki musu biyayya. Ni ba zan taɓa baki wata fatawa akan wai karki musu biyayya ba, dan saboda wannan zai kawo rashin zaman lafiya. Amma idan ya umarce ki da abin da zaki wulaƙanta ko ki tozarta ko a ci mutuncin ki, nan kan zaki ce a'a, ba za ki yi ba, kina neman ya miki ahuwa. Ko maganar ki na cewa ki watsar da shi, ki bar shi ya rabu da ke, ko na baki ma fatawar yanzu ma za ki jefar da ita nan da 'yan watanni. Yawwa, kuma ni yanzu ina zaune a nan da wannan rawanin na in baki fatawa in ce ki zubar da mijinki, watsar da shi, ai ba hankali a ciki. Ki riƙe mijinki, ki masa ladabi, ki masa biyayya. Yau mu muna zama a nan ne muna sa mata su bi mazajen su, yi musu da'a, su kyautata musu. Ko da ko ya ɓata miki, kyautata masa. Amma magana cewa ki fito na fito da shi, ki yaƙe shi a irin wannan abun, a'a. Ko na baki fatawan ma ba bi na zaki ba, dan in kin ji jiki kika wahala, zaki ce malamin nan ya cuce ni, shi ya ce na rabu da mijin nan, gashi ya bani cikin wahala. Ki je ki bi shi, ki masa da'a, ki nemi hakkinki kuma cikin hikima da haƙuri da lallashi. Haka ake, tunda da yana kina zaune a gidansa bai saki ki ba, yana son ki, kina da gwamnati har yanzu. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa wani abu zai yi wa yayansa da ya rasu bayan addu'a, wani abu zai iya masa?
Zai iya masa sadaqatul jariya, sadaka mai gudana, ko ka gina mai masallaci in kana da kuɗi, ko makaranta ko islamiyya, ko ka tona mai rijiya, ko ka dasa masa bishiya, ko ka yi masa wani abun da dai tangible abu da za a rinka ganin sa zai ci gaba da amfanuwa da shi bayan addu'a ne, ya halatta kai masa. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa wai idan mutum ya samu transfer, canjin wajen aiki kenan, yana zuwa wani gari mai nisa, ya ce duk sati zai je ya kwana 2 ko 3 ko 4 ba tare da iyalansa ba. Shi ne ke tambaya zai iya yin ƙasaru, kuma wani tsawon lokaci zai iya ɗauka yana wannan ƙasarin?
Na'am, duk wanda ya bar garin da yake ya tafi wani guri ya je ya kwana ɗaya biyu zai dawo ya zauna a wani gari ya fi ɗaukan kwanaki da yawa, ya halatta ya ƙasaru. Malamai Allah musu rahama sun tattauna akan matsalar ƙasaru kamar haka. Na farko dai malamai sun yi ijma'i cewa duk wanda ya yi niyyar yin tafiya zai yi kamar kwana 3 ne ko ƙasa da kwana 3 zai dawo, ya halatta ya ƙasaru. Wannan bil ijma, ba wani malamin da ya hana a yi ƙasaru. An gane? Sannan kuma suka ce duk kuma malami a wannan duk mutumin da ya tafiya ya wuce kwana 3 ko 4 misali, to zai cika sallah ko bai zai cika sallah ba? Wasu sun ce zai cika sallah, da Maliku da Shafi'i da Imam Ahmad suka ce duk wanda ya yi kwana huɗu to zai cika sallah. Imam Ahmad ya ce sallah 20, yin ƙasar cika sallah duk wanda ya salloli ƙwaya 20, sallah kwana ƙwaya 20 ita ce sallah kwana 4. Yawwa. Sannan shi Imam Ahmad Allah ya masa rahama yana irga kwanan da ka shiga da kwanan da ka fita. Kwana kwanan da ka shiga, sallar kwanan da ka shiga da kwanan da za ka fita shine kwana 4 din. To amma Imam Abu Hanifa Allah ya masa rahama ya ce a ya ce mutum idan dai matafiyi ne kuma ya yi niyyar a bani sunan shi zai a zaman bako yake, ya halatta ta sallarsa ko da sama da kwana 20 ne ma. Ibn Taymiyyah Allah ya ji kansa rahama ya ce ya halatta a yi ta ƙasar, a yi ta ƙasar duk wanda yake da niyyar yana kan matafiyi ne shi, ko kwana nawa ne ma ya je ƙasar. Ya ta kawo hujjoji cewa yau ai sahabbai ma da aka je hajjatul afwan da aka je Fathu Makka, sai da suka zauna kwana 20 suna zauna duk ƙasar suka yi ta, ina magana kwana 4. Ina fata ana ganewa. Sahabbai bayan an je Fathu Makka sai da suka zauna kwana 10 a Makka suna yin ƙasar. Kaga maganar iya kwana 4 ne sallah 20 ne, kaga wannan ta samu rauni kenan. Sannan an samu Sahabbai sun yi kwana 10 suna shan azumi a watan Ramadan, suka yi tafiya kwana 10 suna shan azumi. Ha, to kaga kwana 10 ana shan azumi kenan, kaga ya halatta a yi ƙasaru kwana 10 ma. Ina fata ana fahimta. Don haka zance da ya fi inganci, duk wanda ya yi tafiya sunansa matafi, zai yi ta ƙasaru. Akwai riwayar da ta zo ma, riwayar da ta zo ta nuna ma sama da wata 9 sahabbai sun yi ƙasaru sama da wata 9 a wuri guda. Don haka ba laifi mutum ya ta ƙasaru in ya tafiya, ya je kasuwanci ne, ya je neman kuɗi ne, ya je sana'a ne, banda dai ɗalibi. Shi ɗalibi kam ayyanul iqama, ya yi niyyar zama ne ai. Da haka duk wanda lam yanwil iqama, bai yi niyyar ya zauna ba, to wannan zai iya yin ƙasarunsa. Ya ce mafi inganci kenan cikin maganin malamai. Da haka wannan bawan Allah zai iya yin ƙasarunsa. Yanzu kamar wanda yake Kano, yana Abuja, yana zaune a Abuja, yana aiki, sai yake zuwa weekend Kano, amma shi dan Kano ne, watakila ma da matarsa a Kano. Da haka ƙasar zai yi a Kano. Ba wai magana cewa wai ai matata tana garin cika sallah zan yi, ko babana yana garin cika sallah zan yi, ko iyayena a garin suke, ai a garin ne makaranta. A wani gari ka fi daɗewa shine zaka cika sallah, wani gari ne baka daɗewa shine zaka yi ƙasar. Shikenan, wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa amosali ne ke damunta, dandruff ya mata yawa a kai, ta yi magani har ta gaji, abin ya fara taɓa idanta. To an ce mata idan ta aske gashinta duka za a samu sauƙi. Shine take tambaya ya halatta ta yi wannan askin?
Na'am, ai larura ce, tunda akwai larura ai ya halatta ki aske shi tas dan a samu lafiya, wallahu alam.
Allah saka da alkhairi. Wannan take cewa sun yi aure da mijinta shekara 14 tun ba shi da komai. To har ya samu kuɗi, to yana fara samun kuɗin kuma ya fara neman mata. Ta ce ba kalan matan da baya nema, har matan aure da arna. Ta ce yanzu dai ya ɗauko mata ciwon HIV.
La ilaha illallah.
Ya sa mata.
La ilaha.
To wai iyayenta sai suka ce ta yi haƙuri tunda ya riga ya cuce ta. To gaskiya ita abin yana damunta. To abin ya fara taɓa mata ƙwaƙwalwa saboda damuwa. To iyayenta bai duk sun ƙi goyon bayanta da 'yan uwanta. Shine ta ce dan Allah malam wace shawara zai bata da kuma addu'a, saboda ta ce gaskiya in ta ci gaba da zama da shi za ta iya haukacewa saboda baƙin ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma dai mun daɗe ba mu ci karo da tambaya mai damuwa irin wannan ba, injiniya.
Wallahi. Kaga masu neman matan ana ta magana yanzu shi wannan ya masa
Kullum sai an yi magana maza suna neman matan nan kullum. Ni mamakin da abin da yake bani. Yanzu ita wannan kaga ta ma tabbatar ya liƙa mata ma ciwon da ake gudu. Ya gama kai ta bango kenan. Maganganun su ne kamar haka. Na farko, tun da ya riga ya sa miki ciwon, shi kuma ciwon ba warkewa ake ba. To, in kin yi haƙuri kin ci gaba da zama da shi, kusan dai in kin bar auren ma ba wani zaki aura ba. Kina da wannan larurar, ba wanda zai aure ki. Sai dai kuma ta ci gaba da zama da fasiki.
Da bai daina
Idan an ba ta shawara ta ci gaba da zama da shi, tunda bai daina ba, iyayen nata ba su hana shi ya daina ba. An yadda ya riga ya sa mata ciwon, koda ta fita ba lalle ta yi wani auren ba, amma kuma kaga an zauna da ita hannun fasiki. Akwai cutarwa. Abu na biyu, kin ce ya taɓa miki ƙwaƙwalwa. Abu na uku, kin ce in dai kin ci gaba da nawa za ki iya haukacewa. To lalle ya kamata ki kashe auren nan. Ki tafi wajen alƙali kawai. Dan mu kan ba za mu iya baki wata fatawar da za ta barki ki zama mahaukaciya ba kuma. Zalunci ya isa, kuma wannan kam duk rukunan rushe auren ai ya cika su gaba ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sauke. Ki je ki nemi ya sauke miki kurin ya baki takarda, in bai ba ku tafi kotu. Iyayenki kuma ki ci gaba da ba su haƙuri.
Ki ce musu, baba da mama, ku ne za a ba ku haƙuri, ku ne za ku yi haƙuri in ba ku son ‘yarku ta wukaci. Ya Allah, ya Allah, muna roƙonka. Allah, muna roƙonka, ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, wannan mata, Allah ka yi mata sakayya da alkhairi, ya Allah. Allah ka tausaya mata, Allah ka bata mafita. Allah, ta yi haƙuri, ka duba haƙurin da ta yi, ka bata makharaj. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta ne wai ya sake ta, amma bai faɗa wa kowa ba sai ƴan uwan shi. Lokacin da ya sakin, wai sai bayan wata 3 sannan ita ya faɗa mata. Shine yake take tambaya wai ta fita daga idda ko kuma sai bayan wata 3? Da yawa zaka ga mutane wai sai su ɗauka wata 3 ne idda. So
Ai ba ƴan uwansu yake aura ba.
Yawa.
Ke yake aura. Mutane ya kamata su gane cewa sakin aure, matar da kake aura ita ce za ka nuna ka ce ka sake ta. Amma don ka je ka ba da labari a wani guri cewa ka sake ta, kuma ita baka gaya mata ba, kuma ya ci gaba da zama da ita, bai sake ki ba kenan ai. Sai bayan wata 3 sai ya gaya miki. Ranar da ya gaya miki ne za ki fara idda. Ranar da ya sanar da ke ita ce ranar za ki fara yin idda. Ke ita ce ranar da kika ji. Dan yanzu idan wani yayan mijin ke zo ya ce ame gidanki ya sake ki, a shari'a alƙali bai zai aiki da shi ba, dole sai an tambayi mijin, dole sai ya gaya miki. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa shekara ta 1 da aure suna zaune da mijinta, ba daɗe da auren ba aka yi babbar sallah, ya mata kala 3, tun daga lokacin bai sake mata kaya ba. Ta ce lefe ma bai mata ba, cewa yi ai ba za a kawo gidansu ba, in ta je gidanta za ta tarar da lefe, da ta je gidan babu lefe. So ta haihu ma dai bai mata komai ba, ‘yarsa kawai da aka haifa ita yi wa siyayya. To ta ce sai ya zo ya ta waya a gabanta, ta gane da mata yake waya, ta masa magana sai ya ce wai ai ba da mace yake waya ba. To ashe wai an ba shi yarinya ma aure, wai nan da 'yan kwanaki za a ɗaura auren, bai gaya mata ba. Shine take cewa don Allah malanta ina za ta ɓullo wannan al'amarin.
Ta rikicin yana da yawa kan. Allah kawai. Allah shi yayi. Na farko dai ya yaudare ki tunda ya ce zai baki kayan aure bai baki ba. Kuma wannan alkawari da ya miki sai Allah ya tambaye shi tunda ya ce zai yi bai yi ba. Ba dole dole ba ne ba, amma tunda ya riga ya faɗa ya ce zai yi kuma bai yi ba, to ya kamata a bi shi bashin wannan abu. Sannan maganganu da yake ta yi da mata, idan ya tabbata da matan na banzan yake yi, to kin ga ya aikata abin da yake ba daidai ba, ya aikata abin da yake na kuskure, kuma ya shiga hakkinki gaskiya. Duk da cewa yin aurensa kuma ya ce zai yi aure, wannan kuma ba za mu hana shi ya aure ba, ya kamata a ce ya sanar da ke, ya gaya miki. Kuma kaya da bai yi miki ba bai kyauta ba gaskiya.
Har ta haihu ma bai mata.
Har kin haihu bai miki ba, bai kyauta ba.
Kaga yana nuna kamar bai da shi ne, kuma yanzu gashi zai ƙara aure.
A'a, ya bai da shi? Injiniya, gashi zai ƙara aure.
Eh, to ai shine ita.
Yana da shi.
Eh, shine take.
Kawai dai ƙeta ce irin ta mazan zamani. Yake haƙuri, watakila abinda zaki sai ki ce masa to ai a al'adar mu a Hausa idan mutum zai ƙara aure, ai ita ma uwar gida ana gwangwaje ta aiko na dannan ƙirji wa ake cewa. Ina jin wannan bata ma san na dannan ƙirjin ba, dan kaga bata buƙaci abun ba. Da ya kamata ki matse shi, ba wai fa shari'a ba ce ba, ba dole ba ne, amma dai al'ada akan sa aje namiji ya dan siyo yan atamfofi biyu uku ya dan miƙa ma uwar gida na dannan ƙirji maganin fushi, saboda zai ƙara mata kishiya. To kin ga kowannen ma ya kamata ya miki ki dan fanshi ai. Almuhim dai a taƙaice mijinki bai kyauta ba, halinsa bai kyau ba, amma ki haƙuri ki ci gaba da zaman aurenki, kar ki bari wannan amarya ta zo ta kore ki akan 'ya'yanki. Ki gane cewa halinsa bai da kyau, ki ta masa addu'a Allah shi da shi. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
My mother-in-law has stopped picking my calls or replying to my audio for 2 years. My husband knows about it but didn't say anything. Should I stop the calls because I'm tired? My mother-in-law has lied to me several times.
Ita wannan cewa take surukarta, uwar mijinta, mother in law, in ta mata waya ba ta ɗauka, in ta mata voice ba ta responding, ba ta replying, sannan kuma ma tana ɗan mata yan ƙarerayi. To tana fatawa ne akan ya halatta ta daina buga mata wayan dan ita ta gaji. Sannan ta gaya mai gidanta yana sane kuma bai ce komai ba. Abinda uwar mijinki, surukarki ta yi bata kyauta ba, kuma bata yi zumunci ba, kuma ba daidai ta ba.
Shekara 2.
Shekara 2 ke ta kiranta ba ta ɗauka, ke ta voice ba ta replying, ya nuna tana fushi da ke. Kamata ki je ki same ta, ki je ki ce, "Mama, me na miki ina kiran ki yau shekara 2 ba ki ɗauka? Da Allah ki yi haƙuri in na miki laifi ne. Bai kamata ki zauna kina ta yi shekara 2 ba ta yi ba kuma ba ki je ki mata magana ba, tunda uwa ce ai."
Na gaba ƙasa ɗaya suke.
Kamar inda mahaifiyarki ne ta yi wa mijinki haka, ai zai je same ta ya nemi afuwa. Ke ma da ya kamata ki je. Amma idan kika daina kiranta din, to baki laifi ba, tunda kin shekara 2 iya uzuri kan kin bayar ai. In kika daina kiran, kika daina voice din, tunda kina da voice din shekara 2 bata ba da amsa ba, baki laifi ba. Amma kafin ki daina yi, abin da ya fi dacewa ki je gurinta ki tambaye ta me dalili, ki ba ta haƙuri. Shi kuma mijinki ba yanda zai yi ne, tunda kika ga ya shiru, ta fi ƙarfinsa ne, ya ƙyale ki da hankalinki da tunaninki kawai. It is really paining what is happening to you between you and your mother-in-law. And it used to occur, if you can ask your colleagues, something like this, it used to occur between maybe people like you and their mother-in-laws. What I should advise you is, before taking action of not continuing to be calling her and voicing her or texting her, you should try to go and meet her in her house. If you are living in the same place or country, go and ask her, "Can you kindly tell me the reason why I'm calling you 2 years now, you are not responding me, my mama?" With due respect, and use a very good words with respect and obedience to her. Maybe she will reply you. She will reply you. She will answer you. This is the best way of treating this kind of issue before cutting her. But if it happened that maybe you call her or you talk to her or you meet her, she didn't answer you or she didn't reply you, you can boycott her. Yes, you can stop from calling her, stop from texting her or voicing her, because you have do your best 2 years. Inshallah, Allah knows that you have tried your best 2 years. If you do that, there's nothing offense, inshallah ta'ala. And your husband will not ask you about maybe you offended him. No. And the issue of your husband that he knows the issue and he didn't reply you and he didn't say anything to you, this shows that he have nothing to do with the issue. She is his mother. So try to go and meet her, discuss with her, ask her the reason why, and maybe you can ask her forgiveness if you do something bad to her. This is the best way to treat the issue, please. Thank you very much. May Allah make it easy for you and us. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai kusan kullum idan za ta yi wanka sai ta dinga yin wankan janaba, sannan kuma wai kusan duk sallah ma tana yi, wai duk lokacin sallah idan ta yi wankan kafin sallah azahar, so sai ta yi la'asar dai ta ƙara yin wankan. To wai tana so wai ta kasance daga cikin masu tsarki, shine take tambaya ya hukuncin hakan a musulunci.
Wannan bid'a ne.
Yawwa.
Kullum ki zo ki ta wankan janaba, wa ya saki? Kina da janaba ne zaki wanka? Kuma wa ya ce miki in kina so ki zama mai tsarkin haka zaki? Ku daina yin abu na shari'a da ka.
Sai su
Har kawai ki zauna ki kirkira wani abu. Ki ta wankan janaba kullum. Ki ta alwala mana. Wannan kina da nasi da dalilin da ya ce wanda ya zama yana da alwala yana cikin tsarki. Ba a wankan janaba sai da janaba. Wallahu alam, na'am.
Sannan take tambaya wai rabbi firli wal walidai walil mu'minina yawma yaqumul hisab za ta iya dinga yi a sujjada?
Allahumma gfirli wa liwalidayya zaki ki kara Allahumma, saboda ba a karanta aya ta Alqur'ani a cikin sujada ko ruku'i. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa wai idan mutum ya mutu ana masa azabar kabari. To shine ya ce wai wanda ba sa binnewa fa?
Shi kabari ba wai rami ne kabari ba. Ba rami ne kabari ba. Kawai idan mutum ya mutu ko a ina ma yake yana cikin kabarinsa ne.
To.
Eh, dan tambaya dan kure. Sai kun kure mutane. Kabarinka inda ka mutu.
Ko an binne ko ba a binne
Ko an binne ka ko ba a binne ka. Wadaka duk abin da ake wa mai kabari a za a maka. Na mana.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana al'ada da ƙarshen wata. To sai wai aka sa mata wata roba ta planning dai. Ban san ko a ina aka sa mata ba. To shine jini sai yake ɗan yi mata wasa, irin ya zo ya kwana biyu sai ya ɗauki. To shine take so don Allah malam ya yi cikakken bayani akan irin waɗannan matsalolin, saboda yana yawan damun su kuma ana yawan rikicewa.
Bayani kan hajiya muna kan yi kullum. Mun shekaru muna irin waɗannan bayanai, dai ke ne ba ke bibiyan karatun. Za dai a tsakura miki iya naki kurin. Duk matar da take normal al'adarta sai ta je ta yi allura ta planning ko ta sha ƙwayar bature ta planning, sai planning ɗin ya wargaza mata al'adarta, to za ta ci gaba da maintaining lokacin da ta saba tana jininta a farkon wata, kwana 3, 4, 5, in jinin yana zuwa haka sai ta maintaining. Duk sauran jinin da yake zuwa yana wasa ba ruwanki da shi. Duk sauran jinin da yake zuwa yana wasa. Idan kuma ya canza lokaci ne, to sai ki zaɓi kwanaki da yake zuwa, a iya adadin waɗannan kwanakin sai ki daina sallah, ki daina mu'amala, shikenan. Daman kuma gaskiya al'adar duk allurar planning, shan ƙwaya ta planning yana sabbaba wannan. Da ba don kada likitoci su ce na kashe musu kasuwa ko na tsallake hanyar su ba, da sai in ce ku nemi na gargajiya. Eh mana, shi ma ba ilimi ba ne ba.
Ai reliability din shi ne.
A'a, a'a, har kai magana akan abin da baka da ilimi. Akwai maganin gargajiya amintacce a duniya. Nemi na gargajiya wanda aka jarraba, aka gwada, aka ga yayi, ku yi amfani da shi. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai mace ce ta auri mijin da bata so, kuma amma ta yi ƙoƙarin rabuwa da shi yaƙi. To a ƙarshe sai mahaifiyarta ma take ce mata bata yafe ba in dai ta rabu da shi ko da bayan ranta. Shi ne take neman malam ya bata shawara ya za ta yi.
Shawara, inda hali in za ta iya. Ta haƙuri ta bi abin da mahaifiyarta ta faɗa in za ta iya yi. Ba za ta cuci addinin ta ba, ba za ta cuci a rayuwarta ba, za ta cuci a lafiyarta ba. Ta yi auren haƙuri kamar yadda wasu ke auren haƙuri suna bin iyayensu. Nawa duniya ma take. Abu na biyu, idan ta ga ba za ta iya yi ba, akwai cutuwa gare ta da addininta da rayuwarta, wataƙila za ta iya zama ma ba ta yi mai biyayya ba. To kurin ta rabu da shi, sai ta ba mahaifiyarta ta yi haƙuri. Kuma mahaifiyarta ba ta da hakkin Gaskiya da za ta tilasta wa ya ta ce wai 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 dole sai ta zauna da wani in baka ba ta yafe mata ba. Mace ita take da dama ta zaɓi mijin da take so, shi yasa aka ce a tambaye ta. Ban sani ko ana fahimta na. Da a ce uwa ce take da cikakken yanci da ikon, ko uba ne yake da cikakken yanci da ikon ya danna ɗansa ya aura shi ga wanda shi yake so, za a ce tambaye shi?
Ba za a faɗa ba.
Ba za a ce tambaye shi ba. Ya kamata iyaye su gane. Yanzu yarki ce aka ce idan za ku aurar da ita ku tambaye ta kina so. Idan bazawara ne sai an nemi izinin ta. Kenan da aka ce a tambaye ta tana so ko ba ta so, kenan tana da wani hakki, kenan tana da wani yanci, kenan tana da wani ƙarfi. To yaya uwa za ta danna yarta a wani gida wanda yar ba ta so, kuma shari'a ta hana auren dole? Ita fa uwar yanzu ta saba wa Allah ne da ta sa aka yi wa yarta auren dole, kuma ta ce mata wai bata yafe mata ba in ta fito. Wannan akwai zalunci a ciki, gaskiya ba daidai ba ne. Kuma yanzu dan Allah malam, iyaye dan Allah kamata mu gaya kanmu a gaskiya. Wai shi jin daɗin zaman aure kam, yadda ta auri mijin nan ita ne za ta je ɗanɗanon daɗin auren nan, ko ke uwar da kike ɗaki gidan ubanta? Fi sabilillahi, ya mutum zai zo yana hukunci wanda yake bai da ilimi akai ko na zalunci gaskiya. Kamar yanzu matarka ne take tana maka rashin mutunci, tana maka rashin kunya, tana rashin kyautawa, baka jin daɗin mu'amala da ita, ko tana da ɗabi'u marasa kyau. Kurum kurum malam sai babanka ya ce idan ka sake ta sai ya tsine maka albarka. Yanzu dan Allah wannan daidai ne? Ba daidai ba ne islamically, ba daidai ba ne. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Ku aura abin da ya muku daɗi. Kai aka ba da dama ka nemi abin da kake so, ba wai babanka dole shine zai zaɓa maka mata, wai dole wacce yake so ita zaka aura ba, ko da ko ba ta yi maka kyau ba, ko da hankalinka bai kwanta da ita ba, ko da kuma tana maka rashin kirki, ko da kuma tana barna. Wani ya mana fatawa yake cewa Allah matarsa fasika, fasikanci take, rashin mutunci, ga gin bin bokaye, amma ubansa ya ce in ya sake ta sai ya tsine mai. Wallahi kafi ubanka gaskiya a nan dai. Da haka ke abin da mahaifiyarki ta miki ba daidai ta miki ba, ta zalunce ki. Amma in za ki iya haƙuri ki mata da'a, kin kyauta, Allah baki lada. Kin yi ƙoƙari ki jaure ki auren biyayya. In ko ba za ki iya ba, kinga za ki cutu da addinin ki da rayuwarki, to sai ku rabu da shi, ki ci gaba da bawa uwarki haƙuri. Allah ya bata haƙuri. Na'am malam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta baya addu'ar bacci, shine take tambaya wai za ta iya masa addu'ar bayan ta gama yi wa kanta da yaranta?
Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam yana yi wa Hassan da Husaini, yana tofa musu, yana shafa musu. Idan muka yi istinbati da wannan hadisi, muka yi ɗauke kewa da wannan hadisin, za mu iya cewa ya halatta wani ya yi wa wani addu'a azkar na kwanciya bacci. Miji ya yi wa mata ya shafa mata, ko mata ta yi wa miji ta shafa masa. Amma dai kai ya zama kullum kullum, don su ma Hassan da Husaini daga baya sun dawo suna yi da kansu. Da haka za ki iya wa mijinki, babu laifi insha Allah. Akwai yan uwa da suka ɗan aiko mana tambayoyi ta hanyar waɗannan kafafen yaɗa labarai. A fejikan mu za mu ɗan tsinci kaɗan, ba da yawa ba. Insha Allah, amma muna shaida muku zuwa wani sati insha Allah za mu kwasa tambayoyin naku da yawa kuma.
Eh, wanda suka turo da tambaya ta sabon application na malam wanda yake kan Play Store da kuma wanda suka turo ta website, ana iya accessing ɗin shi. Wanda suke amfani da iPhone za su iya accessing ɗin shi ta website, ta browser kenan, gadankaya.com.ng shine sunan website ɗin. Masu Play Store kuma yana nan, za su iya downloading ɗin shi. Mai tambaya ta wannan ta rubutu, wanda suka rubuto ta nan, take cewa mijinta ya aure ta tana da shekara 19, so sai ya kawo mahaifiyarsa da ƙanin shi, ita take kula da cin su da sauransu. Ta ce gashi tana zuwa makaranta islamiyya, ta haihu, ga yara, yaran da ta haifa tana kula da su, hidimar ta mata yawa, ta gaji. Yanzu shine ya ƙara ƙaro wani ƙanin shi, suka zama su biyu. Ta ce gaskiya abin ta fara gajiya sosai, shine take tambaya tana da laifi idan ta ce ya raba musu gida?
Magana ta gaskiya, a shari'a kullum namiji idan zai ɗora wa matarsa wani aiki, ya tabbatar za ta iya. Haka manzon Allah ya faɗa a cikin hadisin Bukhari a cewa ku ɗora wa matanku da bayanku abin da za su iya yi. Don haka da sha'awar kyautatawa da kyautatawa dangi da farantawa dangi, kada miji ya je ɗebo abin da matarsa ba za ta iya ba ya wajabta mata ya ce sai ta yi. Wannan ya zama zalunci da cutarwa. Da haka amsar ita ce a nan, ki duba ki ga idan za ki iya riƙe su gaba ɗaya babu cutuwa, ki ci gaba da riƙe su, Allah ya baki lada ya miki albarka. Idan kuma kin ga za ki cutu, ba zai yiwu ba, an shiga miki rayuwarki, an shiga miki walwalarki, kuma akwai kuntatawa, sai ki masa bayani. In kin ce a raba muku gida, ba ki laifi ba anan. Wallahu alam. Sannan ina so fa maza su gane wani abu guda. Wato ban sani ba mutane ko za su fahimci abun. Ita mace idan ka aure ta, abinda shari'a ta wajabta mata, ta maka da'a, ta bi ka, ta maka hidima kai a karan kanka. Amma batun mutum ya auro mace, ya ɗauko mata ƙannansa da danginsa ya lafka mata a gida, da wasu tsofaffi ko wasu dangi na nesa da na kusa, duk ya zuba mata, ya ce ta girki, tana yi musu abinci, tana ciyar da su, ya gajiyar da ita. Wannan fa gaskiya babi ne na ihsani, in ta ga dama ne ta yi, saboda ba shine primary assignment ɗinta ba gaskiya. Wanda mutane ya kamata su gane, lalle an wajabta wa matan ku su muku da'a, an wajabta wa matan ku su muku biyayya, wannan haka ne, amma cikin abin da za su iya yi. Abin da ba za su iya yi ba ya zama akwai tsanantawa, za su iya defaulting gaskiya. Akwai wanda mutum zai zo ya aure, malam, sai je tattaro shirgi dangi gaba ɗaya ya kawo gida. Mace ba hutu, da safe aiki, da rana aiki, da daddare aiki. Malam, tun tana da ƙwari ƙwarinta har sai ta tsufa. Wallahi malam, wata mata ta yi mun fatawa take cewa, "Malam, wallahi ba zan iya ba." Ta ce girkin abincin ya fi ƙarfi na. Ta ce wallahi ba zan iya tuƙa tukunyar ba.
Family house ya kai ta kenan.
Imana ya ɗauko da uwarsa da ƙannan uwarsa duk sun haɗu a gida da ƙannan. Ta ce kuma ga gandan gandan mata ba sa taimaka min. Ta ce wallahi an zuba tuwon masara ba na iya tuƙawa.
Allah sarki.
Ta ce na gaji, ba zan iya ba. Ta ce ban da hutu, da na kwashe kafin nan na shirya na dare. Ta ce wallahi za su kashe ni. Ta ce ba zan iya ba. To kaga nan a haƙiƙanin gaskiya, mazan da suke zuwa suke ɗebo shirgi su laftawa matansu ba daidai ba ne gaskiya. Ku ɗora musu abin da za su iya yi, abin da ba za su iya yi ba kuma ku yi musu afuwa. Na malam.
Allah ya saka da alkhairi. Wanda suka turo tambaya daga website, mai tambaya ta farko yake cewa wai ya rasa sallar isha'i, ya rasa raka'a biyu. Da aka to idan aka sallame, wai idan zai ciko raka'o'in a bayyane zai yi ko a ɓoye?
Wanda ya rasa sallar isha'i raka'a biyu, mun sha faɗa a karatu abin da muka ce, kawai zai mai da sallarsa ne, abin da ya samu ɗin da liman shine farkon sallarsa, sai kawai ya cikatawa zai yi. Kenan idan ya tashi abin da zai yi, zai kawo me? Zai kawo raka'a biyu ne, amma babu wannan, babu Sura, Fatiha kaɗai zai kawo.
Fatiha kawai.
Na'am.
Mai tambaya ta gaba yake cewa wai akwai wacce yake so zai aura, to idan ya je zance wajenta, wai sai ta dinga taɓa shi.
Na'am.
Ya mata magana ya ce ba daidai ba ne, amma ta ƙi gyarawa, shine yake neman malam ya bashi shawara.
Kai masa fada, kai mata nasiha, ka gaya mata fasikanci ne. Duk saurayin da ya je gurin budurwa take taɓa shi, to haram ne kuma fasikanci ne. Idan bata daina ba, ka sallame ta, ka daina zuwa, ka haƙura da ita, don wallahi za ta halakar da kai. Ba mamaki ta saba ne a wasu wuraren tana zuwa ana tattaɓa ta, kai kuma ustazu ne ka je neman ta, ka falla da gudu, ka gudu ka tafi ka barta, ko kuma kai mata nasiha ta gyara. Allah shirya da mu. Na'am.
Mai tambaya ta gaba yake cewa wai wani lokaci ya dace mutum ya yi azkar na yamma?
Tun daga yin sallar azahar, in dai an yi azahar, in dai azahar ta shiga, to almasa ta shiga, amsaina wa amsal mulku lillahi walhamdulillah, har zuwa ƙarshe, har zuwa dare kuma, har zuwa yanzu nan mutum zai iya yin azkar na yamma. Na'am.
Wannan ke cewa, my wife refused intimacy for 5 years. Can I divorce her?
No, you should be very patient.
Shekara 5.
No, na'am, ai baka san me ya faru ba ai. Ko baka bane. You should be very patient. Talk to her parents. Maybe if she has a sheikh, call a sheikh. Complain to him. And you should ask her what is the reason why. Maybe she is sick. Ko baka bane ba. She is sick. Maybe you has a problem you yourself, you don't know. Contact her, ask her. But 5 years, gaskiya are too much. You should quickly contact her, quickly contact her parents. Maybe if she didn't respond, you can divorce her gaskiya. Ni ma na dawo kan hanya na ka sake ta. Ka sallame ta kawai ba ta shekara 5. Wannan yana tambaya ne cewa shekara 5 yana neman matarsa a shimfiɗa ta ƙi. Shekara 5. Na ba da fatawa guda biyu. Fatawar farko na ce ya yi haƙuri, amma na ce haƙuri ne saboda uzuri. Na farko ya tambayi, ya mata magana mai dalili, ba ta da lafiya ne? Ko kuma shi ne yake da wata illar da take gudunsa, sannan kuma ya contacting iyayenta. Idan wannan abun duk bai yi ba, ya sallame ta. Wallahu alam. Na malam.
Ina ga za mu bar su haka. Wannan ta ƙarshe yake cewa wai mutum ne ya wasa da gabansa har farin ruwa ya fito. Shin wanka ya wajaba a gare shi kafin ya sallah?
Idan galiban maziyi ne yake fitowa, maziyi ne, tsarki kawai zai yi, in alwala yake da shi ta warware. Mani kuma baya fitowa sai an sha wahala, sai an yi babban aiki sosai mani yake fitowa. Wallahu ta'ala a'lam.
To masu sauraro, duka-duka a nan muka zo ƙarshen wannan shiri, sai kuma idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ɗora a kan inda muka tsaya. Muna godiya ga wanda suka ɗauki wannan shiri kai tsaye. Akwai Salis Muhammad Nasir Taraba, akwai Lukman Bello Nawaila, akwai Musa Abubakar Kumo. Sannan muna godiya ga sakatare Malam Abdullahi wanda yake editing wannan tambayoyi, sannan da kuma Malama Hafsat wacce ita take ɗebo tambayoyi daga group, wanda suke turo tambayoyi ta group.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.